A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah. Masha Allah, jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, musamman page ɗinmu da ke yanar gizo wato Facebook, sai YouTube channel, sai TikTok, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Kuma mun saba gabatar da fa'idoji asrar daban-daban waɗanda insha Allahu rabi jama'a da dama suna jarabawa, kuma alhamdulillah ana samun natija, ana samun biyan buƙata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ɗora kamar yadda muka saba bayani, a kula kuma a kiyaye, akwai waɗanda suke buɗe shafuka ko su ɗauki hotona ko kuma su buɗe shafi mai sunan Gwani Mai Ismi ko Gwani Mai Ismi Foundation su riƙa cutar mutane a matsayin su ne musamman mu, ba kuma mu ba ne. Saboda haka a kiyaye. Lamba ta ita kaɗai nake amfani da ita fiye da shekara 10, kuma ita ce mai 08133332289, ma'ana +234 81 33 33 2289, kuma ga tana a rubuce. Za mu ɗora game da wasu fa'idoji da muka saba. Mun yi bayani game da sabuwar shekara ta 2025, wasu fa'idoji da ake gudanarwa. So yanzu ma akwai wani jalabi ko in ce wasu fa'idoji da za mu yi magana cikin yardar Allah. Kuma muna tare da ɗan uwa wanda muka saba gabatar tare da shi waɗannan fa'idoji, wato wanda muka mashi laƙabi da Majazubul Faida, Malam Usman. Karmakallah, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, masha Allah wa kana kullu.
To Allah ya taimaka, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Muhammadu Rasulullah.
Mun yi bayani game da wasu fa'idoji waɗanda suke daban-daban na ita sabuwar shekara ta 2025. To akwai sirrin da ake yi wanda shi wannan sirri ana so ne a karanta shi a dukkanin wata. Wato ko dai shekarar musulunci, wato kamariya kenan, ko kuma shekarar hijiriya, wato Gregorian calendar, kowace ta kama, musamman in ta musulunci ne ana farawa a watan Almuharram. Idan kuma shekara ce ta Gregorian calendar akan fara sirrin a watan January, wato shekarar bature kenan ko. A yadda ake karanta sirrin shine istighfari ake yi a kowane wata kafa 12,000.
Allahu akbar.
Bayan an yi istighfari 12,000 sai a karanta inna rabbi latifun lima yasha'u.
Allahu akbar.
Inna rabbi latifun lima yasha'u, ita ma za a karanta 12,000. Bayan an yi ta 12,000 sannan sai a wa annabi salati shi ma kafa 12,000. Wato Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim.
Alhamdulillah.
Ana karantawa Yawwa, ana karanta shi kafa 12,000.
Salatin Abubakar kenan.
To in ka lura zaka ga an yi istighfari 12,000, an yi wannan inna rabbi latifun lima yasha'u 12,000, sannan an yi wa annabi salati 12,000. Kowane wata ana so idan ya kama kafin watan ya kare a daure a yi wannan.
Alhamdulillah.
Ya danganta kuma mutum zai iya yi zama guda, zai kuma iya yi in kullum zai yi dubu ɗai ɗai, kwana 12 ya haɗa kenan. Idan kuma zai yi 500 biyar ne, to kwana 24, za a iya cewa kwana 24 kenan ko? To an haɗa kenan kullum 500 biyar. So saboda haka
ya zama mutum cikin sauƙi.
Yawwa, cikin sauƙi ba?
Ya zama ba zai
To in kuma a kwana biyu za a gama, wannan kai 6,000 yau, wannan kai 6,000, wannan kai 6,000 gobe, wannan kai 6,000, wannan kai 6,000, so an haɗa dai so kafin watan ya ƙare ai waɗannan auradan kafa 12,000 biyu. In wani wata kuma ya ƙara kama shi ma sai a yi. To wannan sirri ne na jalabi mai girman gaske na abin da ya shafi samun arziki da fatahi da buɗe a cikin yardar Allah insha Allahu rabbi.
Magana ne na Allah.
Na'am.
A cikin aka abin.
Masha
wancan da yayi yana cewa astaghfiru rabbakum innahu
kana gafara yursulu sama alaikum midrara.
Saboda haka ba sai an yi wani tawili ba.
Gaskiya ne.
Yawa.
To masha Allah. Insha Allah rabbi za mu dora game da wasu fa'idojin da izinin Allah. Masha Allah. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Akwai wasu fa'idoji masu zuwa.